Na'am.
Ku taho mu ɗauki hoto.
Kai, ina za ka je?
Kai, uban nan mai za mu ka ce ina za mu je?
Bane ne baban ku?
Take time.
To, ku jaka.
‘Ya'yana na gaske, ku taho mu ɗauki hoton.
Yawwa. Yawwa.
Hada na sha sha sha.
To kuma ku taho. Ke ko ku koma baya. To a ɗauka.
Zan ɗauka. Yalla bai. Dan Allah na da bayani. To. Amma dan Allah da ka ban ina da magana. Wai na hajiya ne.
Hajiya ta kawo mu da.
Kawo mu gari. Hajiya ku ce ta kama aiki a gidan nan, ita shigo da mu gidan nan. Ka ko ya dace a cikin tana gurin nan ko kuwa?
Ya isa haka.
To bari yabo wani. Come closer. Tashi.
Ka dai gani.
Na ji Alhaji.
To ni ba wannan ba. Ina ɗan gwambo?
Ga na da.
Baba ga manan baba.
Kai, a gidan wa?
Kai ka fita daga idona, ka fita daga idona. Me ya fara ya gidan nan? A nan gidan ta gwaggo ita ce uwanmu, ta hajiya ta gwaggo.
Ina Haruna Bazuka?
Gane nan baba.
Kai, me ya haɗa ka da sunana?
Kai me ya haɗa ka da nawa? Ni a sunana sa ma aka yanka. Kai kuma rago ne.
Ni kake kallo kake nuna da hannu kamar kaga watan Ramadana, to ko bari a tashi a bar gurin nan, wallahi sai ka gane kuranka a getsin da nake zama.
Kai, da mu fa ake zuwa da mu ake dawa, 'ya'yan mage masu kaushin hanci a aike mu muki zuwa a siyo mu sare.
Kai, shut up! Allah yi ma mutane. Slap am. Slap am morning.
Yeah?
No, slap am. It's better to do that slap am now.
Ina Zullaziya?
Na'am baba, ina yini?
A'a, saki jikin ki Zuli.
What? Zuli?
Bazuka ban son rashin mutunci. Kai kace ai mu taho masa ba baban mu na ba.
To ki kuka da kanki wallahi. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kar ki yadda ki haɗa kanki da ni wallahi.
Wannan haka yake yar uwa.
A kame ki wallahi, kakki min rashin mutunci dun ban ƙyale ki wallahi. Kuɗi arziki mun ka taho ci. Don haka shi na ina da gata na kusa da ni, don haka dole ne in yi duk abin da naka son yi cikin gidan haka ne.
Gaskiya ne wannan.
To dai ka je yi.
Na ji Alhaji.
To dukkan su masu laifi ne.
Haka ne.
Wannan mutumin duk abin da za ku yi ku lallasa wannan mutumin mugu ne.
Mr. DPO, why na yara da Alhaji ya yi kashin su? Allah shi ne muke albarka. Da ya mutu sun kashe shi da 100 million naira. Something who mutumin da yana da billions. In kun kashe shi da miliyan 100 ya za ba wurin wannan magana.
Sun yi mu rashin gaskiya ma a shi walle mu saki jiki.
Wallahi kaga mu ba mu ci komai ba.
Mu saki jiki walla.
And kuma DPO, ina neman wani alfarma. Ko wane ne ya yi muryan Alhaji ɗin nan? A neme shi. Saboda idan za a ci gaba da irin wannan murya na Alhaji, akwai problem. Kudin shi yana guri na yana communicating ma Alhaji na bani command ta waya. Wani kuma na murya Alhaji na bani command ta waya. Kaga za a kara samu wani problem kaɗan. So try and help me solve this problem. Yes.
DPO.
Na'am.
To dukkan su karakaf masu laifi ne. Saboda haka a tafi da su hukunci ta yi halinta, amma abin da nake nufi, wa'annan yaran nawa duk inda suka kai kuɗin nan, a binciko mun kuɗina, a kawo mun kuɗina. Na ce a kawo mun kuɗina, shikenan.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Kai, da mun shiru. A kai su don Allah.
Wannan taska ne. Yau, taska! Taska, dan Allah dan Annabi ka taimake ni in samu fita daga cikin gidan nan.
Wallahi taska idan aka kai ni gidan yari ba zan iya zama ba.
Amma Hajiya, kin san ba ku kyauta ba abin da kuka yi.
Na sani, amma ka yi haƙuri ka taimake ni in samu fita gidan.
Ba abin da Hajiya, wallahi ba ku kyauta ba. Wallahi.
Na sani.
Kin san ba ku yi wa Alhaji adalci ba.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Kuka ce za ku kashe mahaifiyata. Kuka ce in ko haka kuka ce da ku kama ni, ke kika ce su kashe mahaifiyata in ban yi shiru ba. Haka kika ce.
Taska ka yafe mu. Ka taimake ni.
Na ji. Kuma ki ɗauko jakaki. Zan janye miki su. Ya.
Gaskiya kenan.
Kai jama'a. Alhaji, kaga yadda kai kyau? Ko kaga yadda ka fito fes da kai, ban taɓa tunanin za su yi kyau haka ba. Alhaji, sai ka ce yaro irin na shekara 35 ɗin nan ko 30.
Kai, yi? Ni da nake tunanin cewa za mu je a shafa shuni saboda mu da gurin baki.
Alhaji, mai kai mu shafa shuni? Ai muna shafa shuni mun ci baya. Sosai, abin da suke so ne ba. Ai wannan shi ne yake farin, shi yake nuna gwagwarmaya. Sun san cewa mutum ya daɗe yana tara kuɗi. Za ka ga suna kallonsa da kima. Ba kwanakin baya nake gaya maka silba suke kiransa ba. Hai gobe.
Silba?
Silba.
Ka ji wani shakiyanci dan Allah na yaran zamani. Wannan farin abin shine kuma har ana kiran shi silba.
Eh Alhaji, to ni ma da zan samu dama ba zuwa zan nemo yadda zan na sawa na ni ma ya zama fari ba irin naka.
Ƙarya kake. Gaska. Karban da shakiyanci.
Alhaji, sai ta ɗan dafa haka.
Yawa. Yawwa.
Eh, sai ki ɗan dafawa.
Dare mai ban tsoro mutan gari. Gidan Badamasi zan koma in ji daɗi. Sha maltina. Sha maltina in ji daɗi.
A canja A canja kaya.
Sha dai maltina. Gidan Badamasi zan koma in sha maltina. Farin wata fitila Allah. Ba ruwan kowa da kuɗin batar gidan Badamasi zan koma in ji daɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ina yini baba?
Sanda zuwa Alhaji.
Yawwa.
Ya hanya?
Lafiya lau.
Madalla, Allah ya ƙara lafiya Alhaji.
Kai taska. Jiran waje.
Magana gida ake yi.
Kaga? Na gaya maka ka fita sabgata taska, kai munafiki ne, ka fita sabgata zan maka rashin mutunci.
Ke, kin san inda ke kuwa?
A to ai tsawa yayi mata.
Kai, in sa Ali guiguita kai yanzu. Kafin ne magana da kai Alhaji, ina so na yi musu wonin. Kar wanda ya sa kiransa baba. Dan ba baba ba ne a wajen ku.
Da ba babanmu ba ne ba sai a nema mana babanmu ba. Ko kaɗo mu aka garin ebo kanya oho. Allah Allah ka shiri bayan ka. Addu'a nake na ce Allah ya shiri bayansa.
Alhaji, ina da bayanai akan kuɗin nan gaba ɗaya an ce miliyan 100, amma shi a bazuka an samu miliyan 1.500 a cikin miliyan 18.
A cikin miliyan 18 ɗin?
Yes.
Abinda aka samu kenan.
Ai, duk ya ragargaza sauran. Sannan akwai Zuli, kaganta ne ga ta yarinya ce kyakkyawar sura, amma zuciyar baka kirin. Kaga ita ɓarnar da ta yi an samu miliyan 2 kawai a cikin 18. Miliyan 2 a cikin 18. Shi Zaidu malamin ƙarya ka gan shi can, miliyan 13 aka samu.
Asara miyan bacci, kai a zambar wayannan kuɗi su zauna haka.
Kalle shi da yanda yake, kalli shigarsa. Cire rawanin nan.
Cire mana DPO ne fa yake
Munafikin banza, munafikin wofi. Ka cire shi ka ajiye. Rawani yayi gabas kai kayi yamma. Ba ku haɗa hanya ba. A bayan wannan sai wancan babban kwabo. Wallahi wancan da ka zauna da shi gara ka zauna da kumurci a ɗaki. Saboda wannan ba shi da imani da ganinsa. Ba shi da imani ko kaɗan. Kana ganin abu kamar mugun dawa. Ka san abin mamakin ba a samu komai a wajensa ba. Wai ya ce wai yan kidnapping ne suka kama shi suka ƙwace kuɗin. Amma dai a yadda muka samu bayani, dadiransa ce ta ƙwace kuɗin nan. Kuma ta gudu.
Na sani. Ai dama na san shi ba za taɓa samun kuɗi a gurinsa ba.
Ai mun sa bincike a kai. Saboda haka za mu naɗo ta ita ma.
To ita wannan fa an faɗi kowa waccan nan gashi ta yi ado. Nawa aka samu?
Ita ba a samu komai a wajenta ba. Ta yi taurin kai. Amma duk da haka dai ba za mu ƙyale ta ba, lalle sai mun san yadda muka yi kuɗin nan suka dawo.
Ai tun da ma na sani. Gada ta yi.
Haba. Haba. Ko da na ji.
Taurin kai?
Gada ta yi. Daga gun mahaifiyarta. Gyatumanta ba irin wuyan da bata bani ba. Wannan? Kai.
Dan kai. Ashe ke abin naki gado ne. Ka ji rabo ko?
Ke. Ki kiyaye ni, zan miki rashin mutunci Zulu. Wallahi zan
Kai, yi mana shiru.
Ranka yi magana gida fa suke yi.
Mun san inda kuke kuwa? Kai, in ka sake magana sai na sa an ci kurkuɗa ka nan wajen. Kai mun shiru. Yanzu ta kirawo wani a waya, wai mijinta ne zai kawo kuɗin. A yadda ta gaya mana, saboda haka muna nan muna jiransa.
Da kyau. Kun kyauta. Yanzu idan aka haɗa kuɗin gaba ɗaya jimilla za a samu miliyan 22 kenan ko?
Yawwa, 22 a cikin miliyan 100. Ka jibi wannan ɓarna ba.
Shi kuma Indiya ina labarinsa?
Dan iska ai ya cuce mu shi ma Indiyan da sai ya kira mun don muka wuce tare. Mu yi gyara kintsi da kyau.
Wannan magana da izinin Allah ba za ku kai shi.
Shi wannan yaron an ce ya gudu. Ba a san ma inda yake ba yanzu. Amma shi ma za mu naɗo shi. Muna tabbatar ma da cewa za mu naɗo shi.
Allah ya ba za a gan shi.
Kai wai waye wannan?
Zan kai daɗe, waya ta ce.
Shi ɗin ne?
Bari in duba in gani. Adahama ne ranka ya daɗe, Adahama ne.
To daga.
Iye, Adahama, haba Adahama, ni kai ake ta jira Adahama, kana ina ne, a ina ka tsaya?
Gani a waje.
Ka shigo mana.
Wallahi ba zan shigo ba, gaskiya na gansu da baƙaƙen kaya.
Don Allah Adahama, ni ba na son shirman banza, me za a yi maka don Allah Adahama ka shigo?
A ki zagayo baya kawai ki karɓa.
Baya?
Eh, waje ba.
To shikenan, gani nan zuwa.
Ita ko dai ba su miki komai ba Hauwa?
Ba abin da suka yi min. Na kuɗin suke.
Ga su. Wallahi Hauwa ko. Kira ji da ki ji. Na yanke shawara ya fi sau 60 ina rayawa a zuciyata. Wallahi ya za a yi in gudu da kuɗin nan. Amma na kasa, na kasa. Saboda ina tunawa maka za mu tafi, maka za mu tafi. Kuma wallahi tallahi da na tuna kin gaya min cewar baba wai gidan yari yake son ya kai akan wayannan kuɗin, sai na ji ba zan iya ba Hauwa. Ina son ki Hauwa, shi yasa da kawo.
Wallahi Adahama, Allah ne ma yanzu ya taimake mu.
Baba Magaji Daure ya sa baki. Ka san halin baban namu, shi ya sa baki Allah ya sa ya sassauta mana wannan hukuncin da za a yi mana. Yanzu kuɗin nan kawai zan je in miƙa mutum.
5.5, sir. 5.5? Yes, sir. Ke ba maganar miliyan 6 muka yi ba?
Wallahi Allah ba ƙarya ne baran kai daɗe. Abin da na faɗa maka gaskiya ne.
Kin mana alƙawari fa ba za ki ƙarya ba. So ki mu kai ki wajen alƙali ya ɗaure ki?
Dama na sai mota, na sai gida, na sai a daidaita sau guda biyu, kuma ragowar kuɗin miliyan 6 ne wallahi Allah bai kuma a dai duba dai da kyau. A dama zai mun.
Turƙash. Kwa ba wa ɓera ajiyar da dawa, ai kun san bai yiwuwa. A da hama turƙash.
Au. In ba rashin hankali ba zuli a tura kare so nama. Yaushe sai a koyi fa sannan inda raguwa ku samu. Ba ku ba raguwa ya kwance shi a murhu.
Kin ji abin da 'yan uwanki suke faɗi. Na fahimci mijin nan naki ba mutumin kirki ba ne. Kamar in ce ɓarawo ne.
To, kaga kamar haka ne.
Haka ne mana.
Haka ne.
Ɓarawo ne.
Ƙwarai. Haka ne baba, cikakke ma.
Kin ji ko?
Yalla bai, me yasa ba su taho da shi ba lokacin da suka je abin nan? A je a binciko shi sai a zo da shi.
Hashimu.
Sir.
Ku je ku taho da shi.
An gama sa.
Ku sauri ku je ku taho da shi.
Ba za ka zo ba?
A to na ce me na ce to.
Daga Daga nika nace.
Eh? To na ce.
Caje mishi. Alhaji, ka ga yadda abu ya kasance.
To ba komai. Ya isa haka. Amma suturu da kayan adon da suka sa a jikinsu na yafe musu. Domin a gaskiya na yi musu ƙoro a rayuwarsu.
Saboda Allah fa Alhaji, kamar ka.
Ban wadata su da kuɗi da abinci yadda ya kamata ba. Wannan laifina ne.
Alhamdulillah.
Hakanan kuma abin da suka ci a cikin kuɗin na yafe musu.
Haka ne.
Kuɗi miliyan 22 daga cikin kuɗin da suka sata miliyan 100.
Na'am.
Zan karɓa abina. Haka kuma motoci da suka saya da gidaje duk zan karɓa abina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, asiri na ya toni.
Oza, ina nufin fa wannan gida da motoci a rubuta.
Ina jin ka.
Kai dankali.
A ɗauki 500,000.
Yawwa!
A ije ma kowa.
So a sa mana a account ɗinmu kawai yayi ɗan ƙwamba kowa ya yi shagalin shi.
Na'am Alhaji.
Wannan ya zamanto
Kamaya a ajiye mana Alhaji kuɗi ajiye a police station a raba a ba kowa nashi ya kama gaban shi kawai.
Ya fi sauƙi dai.
Kalas.
Baba, ina da jawabi.
Yi magananka, Zaidu.
Kai, in na ƙara jin kalma adalci a bakinka sai na zama ma da haƙora.
Haka ne ƙwarai.
Ka saki maƙogwaronka kai magana, in ka sake min wannan muryar taka sai na sa an tumurmusa ka a nan.
Dama baba.
Ikon Allah, an canza harshe.
Maganan da nake so in yi shine yar manuniya ta nuna cewa shi babban yaya ko kwabo bai zo da shi ba. Kuma a cikin kuɗaɗen da na kawo ko rubu'i ban taɓa a ciki ba.
To wani ya ce kaka kai? Alhaji ko ɗari ɗari.
Saboda idan za a yi adalci ya kamata a ce wanda suka fi kawo kuɗi da yawa Ya kamata a ce nasu kasan ya fi yawa, amma a adalcinka baba.
Haka ne Malam Zaidu, lalle kan ka zo da batu na adalci. To tun da ko batun adalci ne, Jibiyo.
Na'am.
Su da yake an ce a ba su 500,000, shi a ƙara mashi 50,000 kai.
Ni ma a iya ƙara mun ai.
To shikenan Alhaji, is your decision, ba matsala.
Jibiyo.
Na'am.
Idan ka ɗibi wannan kuɗi ka ajiye.
Na'am.
Ina son a wuce mun da su kotu. Kowa ya girbi abin da ya shuka.
Ƙwarai kuwa Alhaji.
Idan aka hukunta su suna gidan yari.
Gidan yari baba.
To sa a ijiye musu wannan kuɗin a matsayin kuɗin maki. Domin ko na ji miyan gidan yari ba ta da daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba baba, ya zan kai mana haka baba, don Allah da Annabi ka kalle mu ne da kulwa mata ne mu. Ka taimaka mana baba. Na shiga uku na. Don Allah da Annabi ka taimaka mana, bai kamata ka kai mu kotu.
Wallahi baba ka shakar da ci. Abincin yari ba shi da daɗin ci. Ba mana asiri.
Baba, baba ka san da 'ya'ya.
To Alhaji ka san da miyar ba daɗi me na kai mu a matsayinka na mahaifinmu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, yi mana shiru.
Ba ruwanka.
Kai, Sharif. Ku haɗa mun su gaba ɗaya ku tattara ku tafi da su. Ku je ku ajiye mun su.
Yes sir.
Eh, a rubuta abubuwan da ya kamata a rubuta.
An gama sir.
Baba 'ya'ya na ƙanana ne baba. Baba kakka yanke min ɗanyen hukunci dan girman sayyidina Rasulullahi baba.
In ma ka ɗanya ke kan 'ya'ya ke yaya kuwa.
Ya baba da Allah kai shiru. Baba ka yafe min dan girman salati.
Dan Allah baba, ni da kulwa mata ne mu. Ka taimaka mana don Allah da Annabi mun shiga uku.
Yi mana shiru. Kuma dama yau Asabar za mu zauna da su Asabar da Lahadi.
Yes sir.
Muna tare da su anan. Ran Litinin mu tafi kotu.
Yes sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya haɗa mace da gidan yari?
Tattara musu.
Okay sir.
Ku tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Junaidiya da babana? Anti! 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 Anti kalla fa. Kalla abin da yake shirin faruwa.
Waye tura miki da wannan hoton? Wannan wace karamar yarinya ce wannan?
Wani namba ne amma ina tunanin kamar namban taska ne. Anti ji. Ba abin da ke shirin faruwa haba. Haba anti, wallahi baba ne ki kalla fa.
Alo Usman? Eh, ticket biyu nake so na train na zuwa Kaduna. Abuja Kaduna eh. Eh, ƙarfe 2. To shikenan, nagode sosai. Eh, ga nan zuwa.
To amma anti, na gaskiya suna hanya, ko za mu jira su ne su taho?
Sai Abdulwa, ga matsaloli a cikin gidana Abdul Jalal, matsalar su matsala ce.
Yanzu ma kenan ku ne za ku zaɓin matan da zan aura? Shi ne kuka ɗauko jiki kuka shiga jirgin ƙasa domin ku zo ku kure ni. Ku ne za ku zaɓin matan da zan aura?
Baba ka yi haƙuri, ba maganar zaɓen maka matan da za ka aura ba. Ai ba mu isa ba ma. Amma abin da yake mana zafi shine, baba, wayannan hotunan da aka yi bai kamata ba. Sannan kuma da aka yi ma a ɓoye mana, sai aka bari aka baza mana shi a social media. Ba abin da kake gani, kana buɗewa zaka ga ana rubuta ga wata yarinya ta yi da uban wasu. Shi yake mana zafi.
Ni ba ma wannan ba, anti. Wallahi friends ina da suka kira ni sun fi mutum 10, baba. Wai cewa suke ga wata yarinya ta yi wub da ubana.
To ke ma sai ki je ki wub da tsohonta. Kin ji? Ki je ki wub da tsohonta. Ku tashi ku fita mun daga gida kafin fara tsinuwa. Na ce ku tashi ku fita mun daga gida kafin fara tsinuwa.
Baba, tsinuwa kuma akan wannan magana?
Ku fita da ke! Wallahi sai tsine ku. Ku fita, ku fita mun a gida.
Baba, anti Tani ce da Azima fa.
Duk wanda zai shiga tsakanina da Junaidiya ba so na yake ba.
Baba, anti Tani ce fa.
Mun barka lafiya.
Fita, fita, fita. Azima. Fara tsine ku. Ku fita.
Baba, ka sha maganin ku?
Na ce ki fita ko?
Kai, a'a. Yawwa, bismillah Abdul. Ka yi ƙoƙari fa, kuma ka sha hanya.
Alhamdulillah.
Na san za ka yi ta kallo gari ya caccanza.
Wallahi ni abin da ya ban mamaki ma, wancan asibitin na baya, haka ma ya koma school.
Eh, haka. Ai wannan guri da ka gani, wato wannan asibiti, wato Principal Inuwa shine ya sai wannan guri. Ya ƙawata shi ya ƙere shi.
Ya kaga sim ɗina ya kama har messages sun fara shigowa.
To kaga ka yi sa'a, sai kai ƙoƙarin haɗa shi da katinka na ɗan ƙasa, in ba haka ba za su rufe shi. Yaya?
No, wani abu na gani amma dai bari in confirm in tabbatar.
Ye?
Hello sweetheart. Fine, I'm great. Wala alhamdulillah na sauka lafiya. Look, yanzu nake ganin pictures ɗinki, an haɗa picture ki da wani one old chromoto like that. What is happening? Ha, gashi nan on Facebook everywhere ana rubuta wani wai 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 whoop kake ko me ma'anar wannan, me yake nufi? Wani tsoho kamar yayan ba hankali, wai me yake faruwa ne? To naji, bari na huta sai in shigo da insha Allah. Okay, bye, I love you.
Wai, ca na ce me yake faruwa ne wai?
Yaya, akwai matsala fa.
A, to ta me?
Mutuniyar na gani da wani tsoho a Facebook, wai an yi wuf da ita. Menene wuf ɗin nan ne wai?
Ai, wato, ka san da yake kai baka ƙasar. Ai abin da ake nufi da wof, in dai ka ji an ce wof, to wani tsoho ne ya samu wata yarinya ya aure. Shine wof kenan. Yaya dai? Ko kai ma ka haɗu da wani tsohon banzan ne zai aure wacce kake so ka aura?
Wallahi to ina ganin haka ne. Sai dai kawai Allah ya kiyaye.
Kai wallahi ƙarya ne. Ai ba tsoho ba, ko tsohon raƙumi ne wallahi mun fi ƙarfinsa. Haka kurin mu zauna nan mu gama tsare-tsarenmu, kuma yau a ce wani tsoho ya fito haka kurin ya da girmansa. Ƙarya ike kowane ne. Ina wahalarka da ka sha akan yarinyar zai mana wulaƙanci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
AS, lafiya kuwa? Sai ihu nake ta ji a waje. Kana ta daga murya?
Anti.
Ai dole ki ji na yi faɗa. Wallahi ba zan bi duniya a sannu ba. In dai akan wannan abin da wani tsoho zai wa Abdul.
Wai me yake faruwa ne?
Azima, yarinyar da Abdul muke ta ƙoƙari zai aura, yanzu tsohon ya je har an buga katin aurensa da ita.
Again?
Yi ƙwarai kuwa, yanzu gashi nan ya je ana ta tura hotonsa da na yarinyar a Facebook, wai shi zai yi da ita. Gaskiya wannan tsohon tsohon wakari ne.
Ba ni in gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga kan wannan tsarin komai shekarunsa komai tsufansa zan iya kama shi in ɗaga shi in damfara shi da ƙasa akan wannan magana ta Abdul.
AS, ya isa mana. Bari mana.
A ƙyale ni kawai. Ai kawai ki banni na ƙarasa. Ina gaya miki wannan maganar komai shekarunsa.
AS, ba za ka daina ba ne ba?
Yau aka ce ido na idonsa sai na ɗaga shi na neman rugurugu akan wannan maganar.
AS, gashi, rugurguza shi.
To kuma me zan gani?
Ɗan iskar zan zo in gani haka kurin.
Na ce ka ɗauka ka gani mana.
Yanzu ai kawai tsohon banza ne, ba abin da zan gani wallahi. Tsohon banza zan gani?
AS, na ce maka.
Ai haka kawai wani lokaci sai ga kuma to ai bace wannan. To ai kai baka sani ba. Wannan ai tsohon arziki ne. Nai ana maganar wato wani lokaci karamci da dattaku aka ce wannan aka samu tsoho mai shekaru da dattako da karamci kamar wannan shine wanda nake ganin ya dace.
Look, look guys, what's happening?
Wannan tsohon da ka gani a cikin waya babanmu ne.
Ca na ce wai ga wayar ku ko wannan hoto ku ni fa sallah zan je in yi fa.
Sallah za ka shiga ka fasa rugurguza shi ɗin ne?
Eh.
Mhm.
Kai, kalli gaban ka, mu je. Mu je mana. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Allah.
Wai ma.
Kai, tsaya nan. Tsaya, tsaya, tsaya. Abacha.
Sa, Bosa, ranka da Bosa.
Waɗannan baƙi ne. Maza je ne ɗakuna ba su.
Sannan ku da zuwa kushewa.
Kamar yaya kushewa?
Baka ma santa ba.
Sarkin gida, zan iya samun wato ainihin ruwan alwala?
Ka samu ainihin ma inda za ka kwanta sannan ka yi batun ruwan alwala. Ku mu je mana!
Kai sarkin gida.
Oga.
Ya baki muka yi ne yau?
Baki ne muka yi, za a ba su ɗaki su kwana.
Wai kai, me kai muke ne a tsayen nan? Ka ɗebo wannan ɗin ka zuba masa mana.
Na da wani waranti suka shigo?
To ƴan damfara ne, ƴan fashi.
Ka ce ƴan uwa ne kenan.
Eh? Mu ba ƴan uwanka ba ne, ni ba ɗan fashi ba ne. Dan nama dai a tukunya na ɗan ɗaɗɗauka, amma ba nan ba fashi ba ne. A?
Mu kai bakin mu, ka ji na gaya maku?
An gama oga.
Wai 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 wai. Tab! Idan ba sai na kashe ɗaya ba ko kuma bi su cikin ɗaki ɗaya bayan ɗaya in wa mutum gunduwa gunduwa.
Kai daga ganin ka na lura kai ɓarawon motoci ne.
A'a, me siyan dai motoci da batiran motoci da mukullaye.
Kai duk yanda aka yi na lura da kai ɗan damfara ne.
Ni wallahi ba ɗan damfara ba ne. In da zan sami damfara ma in samu kuɗi. Ni kowa ma yin damfara. Wani ba ɗan damfara ba ne.
To rufe idonka.
Ye?
Ka ƙura min ido. Kalli ƙasa. Kai kuma na lura da kai daga ganinka ɗan yankan aljihu ne. Ko kuma in ce turin ɓarayi.
Mama ina turin ɓarayi.
Turin ɓarayi yana nufin mai ajiyewa ɓarayi kaya idan sun sato. Ba haka ba ne?
Wa iyazu billahi. Wallahi ban taɓa sata ba.
Wallahi har ka bani dariya.
Ji ɗan yarinya.
Kai da ka bar mama ko ka shi kuma me ne kuma dariya? Haba da Allah.
Zancen banza kenan. Kana so ka ce min wai yawan sallah da azumin ka ne ya kawo ka gidan nan, ba sata kai ba? Wai kai a ina na san ka ne?
Ni? A ina?
Ba kai ne na sani a Lagos ba?
Kasan gada ko? Marine Beach.
Wai ba ɗan kwamba ba ne bai?
Shi ne mana.
Wai yanzu ku duka ba ku gane ni ba ne?
Ai yara ne, ko jaba ba su taɓa zuwa ba ai.
To ai ɗan kwamba idan su sun manta bai kamata a ce kai ka manta ni ba.
Ba ni labari mana.
Icen kabari ne ba.
A to ni na ruwa na dubu ne icen kabari, lahira na je da zan ga wani icen kabari? Ha?
To burewa ne.
Ye? Burema? La ilaha illallah. Aka ce ruwa ya cinye ka a tekun Maroko da Spain.
Haba haba don gwamba, kai ne ma ka san ruwa ba zai ci icen kabari ba wallahi.
To amma shi ne saboda Allah ka gane mu yaran nan wannan yan uwanka ne ka same mu ka dinga ce ma yaran nan haba burema wannan wani kai. Na cire mu mutum kunne wallahi. Ya bi da mu gobe wuya ne.
Saura hanyar lahira. Yanzu nan tafi lahira.
Duk ka ga mana wanda daga za Allah ya tsire maka albarka. Kara kara mun duka fa kace.
A la. Qadiran wa muridan wa alaman wa hayya.
Dan gwambo.
Na?
Waye wannan din?
Zo zo malam, zo kai ma bazuka. Da kai da wannan da ni da wannan ai duka haula ne.
Eh?
Ye, da haula ɗaya ne. Baka gane shi ba ne?
Kamar ya haula ɗaya.
Dan gidan Hajiya iya mini.
Eh?
Iye.
Ya mata baba.
Iye, ta bakin moda ba?
Kai. Ya dan gombo. A bari in ceci dan uwana. He kun zo.
Zuciya ta kai na baiwa zungura.
Ikon Allah.
A
Mallakar kare.
Bazuka.
Na Allah. Allahu akbar. La ilaha illallahu. Kai.
Malam. Ya dan gombo.
Na Allah.
Ashe na zo.
Ye.
Na san za a yi haka. Eh, Brema, wayannan yan uwana ne. A riƙe musu da kyau.
Wayannan yan gida ɗaya ne kewaye, sun san juna.
Yan uwanka? A ka gaya masa waye ni mana.
Kai na Allah baka san gane wannan ba ne?
Na san shi mana. Wannan da kake gani babban ɗan fashi da makami ne. Ya iya yanka mukullin kowace iriyar mota ya buɗe ta daga Kano, Kaduna, Zaria, Katsina, shi kaɗai yake wannan aikin. Wannan mutumin da kake gani baya tsoron kashe mutane, ya kashe mutum sun fi 70. Ya taɓa tara tirelar shanu, ya kashe mutanen ciki, ya sha da tirelar. Wannan mutumin shine mai safarar miyagun ƙwayoyi ya kai su ƙasashen waje a bashi kuɗi. Sannan kuma ɓangare guda yana safarar mata ya tsallaka da su ƙasa da ƙasa su yi ɓanna. Wannan mutumin motocin da ya sata sun fi na kwata na yawa.
To dakata. Da kai da shi uban ku ɗaya.
Wannan ɗin?
Dan gidan Hajiya iya mini ta bakin boda.
Wai ɗan Alhaji ne shi ma?
Duka miliyan ɗaya ne.
Wai tara tsina na kenan.
Yo! Ala gubro mai tana faruwa ne ana?
Mun yi sababbin kamu ne.
Ya da kobo?
A'a, shara ni.
Ala Zaidu.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ashe baka mutu ba?
Aka ce ka mutu.
Wane ne ta fada?
Bazuka ya ce ban ya tashi da kai abin da saura kwanaki.
Na ji a gidan rediyo an ce daidai Benisheikh motoci bom ya tashi sun kama da wuta, kuma ni mun yi magana zai tafi Maiduguri.
Ya dan gobo tana ɗauka magana wana kirdi. Wana ta canza suna ta zuka ba ta koma kirdi.
Oh. Wato akwai wani abu nan a ɓoye.
Kai Malam Sharani, kana da alaka da mu ne muwa?
A, ya ahali ne. A Yarwa aka auri mahaifiyarsa ta haife shi a can. Ya girma a can, sai kuma Allah ya kawo shi cikin mu.
Shi ma ɗan baba ne kenan.
Yo, ita ma dan gida Alhaji wana.
Kai da shi ɗin da Bremen da kai da mu duk uban mu ɗaya.
Kamfanin baba kenan. Gaskiya Alhaji ya haifi yara da yawa. Kai!
Ai da ma abin auren bai wuce mata huɗu ba, da yanzu mun ƙare. Amma wajen mata 70 da wani abu ya aura. Ai baka ga komai ba a 'ya'yan shi.
Haba, Alhaji wannan Alan Gubro Alhaji ga ta haifi ta iska dama saboda haka.
Kware kwa kai Sharani, shi isa da na tashi na ganku a masallacin Idi ai ba a gidan yari ba.
Za ka faɗa ma akan buzu ka gan mu.
Za ta sani ne. Ita ne shugaban girki ta gida wana din. Za ta ji yunwa ai.
To kowa ya kwantar da hankalinsa. Tunda ku yan uwana ne kun samu sauƙi.
Yo.
Kowa zai ci karensa ba babbaka.
Yo.
Eh, albarkaci na.
Allahu akbar. Kai, ni babban buri na an samu kayan caji. An ji da kamar ihodo.
Za mu samu ku ido. Wallahi za mu ga inda kuka sa gaba. One by one. Mutumin da ne FBI, ni ne farko wanda aka fara kaiwa FBI. Ka san fasarar FBI?
Sai ka faɗi uba.
Finance Broadcasting Integrity Science.
Kana ji na da kyau ko? Ka tsaya ka saurare ni da kyau, Abdul.
Ina jin kaya.
Kada ka sake ka yafe wa iyayen Janadiya ko kwabo. Kama daga kan ɗan tofi zuwa jagira zuwa jambaki zuwa hoda, kar ka kuskura ka yafe musu komai. Kana ji ko? Ka zauna ka rubuta list wanda zai kere tsayina kuma ifi tsayina. Ka rubuta komai da komai ka tura musu, tunda su mutanen banza ne da su da waɗanda ma za a aura musu. Ka gane ko?
Ai yaya, saboda antiti shi sa nake ga ya kamata a ɗan kafa.
Wa ka rabu da ita, munafukai ne. A biya ka kuɗinka kawai, a biya mu kuɗinmu. Kuma ka san wani abu, shi kansa tsohon antin taka mutumin banza ne kuma munafiki ne. Ya za a iya zo yi wannan tsari? Kana ci, dole ne ranka ya ɓaci, kuma za ka jawo shi, domin yarinya ce kyakkyawa, yar fara, yar kicibcib, yar silindiya mai ƙirar barewa. Haka kurin wani tsoho, tsohon naja da tsohon banza izo i shiga ya ce zai raba ka da ita. Saboda haka ba za ka haƙura ba. Idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jakin kada i ji kunyar tingima tsohon da ƙasa.
To amma kana ganin yaya haka ya dace in kai considering Aunty Tani is in between us?
Waye dattijo baza, waye dattijo biri?
Wala magana ce muke ta wasu yara, wasu marayu. To daman muna magana ne akan harkar wani taki da muka yi magana da wani dattijo akan cewar an ba shi gona zai shinkafa da taki da komai. To kuma kawai shi aka ba shi gurin, shi bai noma ba, shi bai bari an noma ba. Shi ne nake gaya mar.
Su taki manya. To ka tashi ka je ka kwanta.
Ciki?
Da baba yake ko?
A'a, ba da su yake ba.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, ba abin da za ki gaya min.
Abdul, ya kamata ka tsaya ka saurare ni, ka ji me zan ce maka.
In ce ga na tsaya na saurare ki, sai ke min alƙawari kin fasa auren wannan dattijan banzan.
A janye? Gaskiya yanzu babu time in yanzu za a janye wannan magana. Saboda maganar nan yanzu ta riga ta yi nisa.
Oh, okay.
Ba ki da time da zaki wargaza maganar ko? Saboda cin amana da yaudara. To ni na time da zan yi list ɗin duk abin da na kashe a kanki from A to Z. Daga recharge card da na saya miki zuwa data, zuwa in fact zuwa waya da turo miki daga abroad. I'm going to get the list from A to Z and you're going to refund it to me. Ke kin ga dattijo zaki wuf ko? To wallahi tallahi sai kun biya ni. Wallahi tallahi kam abin da na kashe akan ki sai kun biya ni. Macutan banza, macutan wofi.
Ku dakata da Allah kai. Duk wannan hayaniyan da kuke yi akan Alhaji, to aikin banza kuke yi. Saboda idan dai kuna so wai ku yi arziki ne da kuɗin Alhaji, to wallahi har duniya ta nade ba za ku yi arziki ba. Saboda shi Alhaji da kuke gani, in jira kuke ma ya mutu ko, to ba zai mutu baran ƙarfe ne da shi. Tsawon rai ne da shi kamar kunkuru. Dan haka kawai ku share shi kawai, ku ci gaba da sabgar ku, ku bulla ta wani gefen ku tara kuɗaɗen ku kawai.
Kai Burema, in kai mahaukaci ne, mu ba mahaukata ba ne. Alhajin fa shi ya ban kaɗo mu nan gidan. Kuma mu zauna mu ci gaba da zama a cikin talauci. Baka da hankali.
Yo.
Ku fa kuɗin shi kawai kuke jira, ni da kuka ganni nan wasu dukiyar ta sama ni nake juyawa a da.
Kai Burema, kamar yaya kana juya dukiyar Alhaji ta wani ɓangare?
To harkan Alhaji da yake na ma'adanan ƙasa da gwalagwalai, ai da ni nake juya waɗannan kuɗaɗen.
Gwal!
Kwarai da gaske.
Gwal da ake haƙowa a ƙasa.
Kwarai kuwa.
Ikon Allah.
Ku tsaya ku ji to ku tsaya. Lokacin da nake juya kuɗin Alhaji ko, idan Alhaji ya bani wasu manyan kuɗi, gwalagwalai, kuza, tantalaye, kalambaye, kai da saurin ma'adanan ƙasa na mayanin duka ni nake yi. Alhaji yana bani manyan kuɗaɗe, miliyoyin kuɗi, zan shiga ta ɓarauniyar hanya kowace ƙasa ce, Zamfara, Jos, Maiduguri, Nijar, Chadi, kai duk wani inda ka san akwai harkar nan ina shiga da kuɗaɗe in siyo kaya in taho da su a tura China. Manyan kuɗaɗe kawai. Kawai daga baya kawai sai na gaji kawai, saboda idan na ɗauko kuɗaɗe na kawo Alhaji kawai sai ya tura su kawai a cikin banki kawai. Ya ɗan bani wasu 'yan dubunnai sai ka ce wani almajiri. Na gaji kawai, na ga kawai fa rayuwata tana nima ta ƙare a wahala ne. Kawai Alhaji ya bani wasu miliyoyin kuɗi, na shiga Chadi, na siyo kaya kawai da wata shawara ta zo min na ce to fa mutumin nan na biye masa fa haka fa zan ƙare.
Gaskiya.
Sai na ɓoye waɗannan kayan a wani wuri. Na dawo kawai na cewa Alhaji kawai barayi ne kawai suka tare kawai suka ƙwace kaya. To daga ƙarshe dai da na gaya wa Alhaji, in kun ga yadda Alhaji yake tashi sama yake faɗuwa akan wannan kuɗin, kai ka ɗauka cewa ɗan bori ne, saboda kuɗaɗen ba ƙanana ba ne, sun kai miliyan 1000.
Burema.
Na je na zuba waɗannan kayan na ɓoye su, yasa aka kama ni. Aka yi mun bugun duniya in faɗa na ce kawai hakan abin yake kawai ɓarayi ne, ni ba karɓi kuɗi ba. Da na ƙi faɗa shi ne aka tattaro ni aka kawo ni gidan nan shekara da shekaru har yanzu nake ciki.
Burema, yanzu ina kayan suke?
Gwalagwalan suna nan ajiye.
Wannan kayan na nan a inda na ɓoye su, kuma idan aka siyar da kayan nan wato kuɗin ko dukkanmu nan kowa sai ya yi arziki, ba ma sai ya tsaya yana duba wani dukiyan Alhaji ba Allah.
Allahu akbar, ashe bazuka zai gyagije.
Idan ma na faɗa muku inda na ajiye kayan nan kun gane ta yaya za a yi ku je gurin ma kuna cikin gidan nan, ta ina za ku fita?
Ina Burema, ka san Allah ko ina ne za mu je. Kai duk masifar da ka sani in za ta hana mu zuwa wannan guri. Kai babu ita.
Kaga, tsiyar da nai a gitsi ba ƴar ƙanƙanuwa ba ce. Kayan nan idan suna bangon duniya ni zan jagoranci zuwa aje a ɗauko kayan.
Tawagar 'yan shaye-shaye ba abin da take yi.
Alan Gubro, Burema ta fada mata.
Kun tabbata za ku je?
Waye, wallahi ko da jan gindi zan je, ko ina ne.
Malam malam za ku je ko?
Insha Allah.
Dan kwambo na Allah za ku je ko?
Ka san Allah wallahi dan kai amma tafi yanzu. Au, ashe a tsare miki wallahi za mu je.
Mu ma za mu je, mu za mu rabon mu ne wannan.
To, maganan gaskiya shine da na siyo kayan nan daga tun daga Central Africa na taho da su har na biyo Chadi.
Haka ne.
Ba zan iya shigo da su cikin ƙasa ba kawai na ajiye su kawai a dajin Sambisa.
Nawa ne? Nawa lissafo domin na biya shi gaba ɗaya ya kama hanyarsa. Domin ba na son in sake jin ya doshi in ƙofar gidan Junaidiya. In na sake ji kuwa, wallahi ni da kaina zan fita na je na sa a mai ɗan karan duka sai amar jinajin ko mandiri iyaka.
To amma Alhaji, wannan ai duk sai na gaya ma ka ji ka biya shi tukun.
Nawa ne?
Yawwa, na farko dai ya ce ya ɗauki ɗawainiyarta na biyan kuɗin makaranta, kuɗin yunifom, kuɗin littattafai da transport na tafiyarta makaranta.
Zancen banza, mu je na gaba.
Sannan ya ce ya saya mata waya ta zamani akan 1,100,500.
Ka ji ƙarya, ka ji ƙarya.
Sannan ya ce mahaifiyarta ta taɓa faɗuwa ta karye, da aka je asibiti ya kashe mata kuɗi 350,000. Ya ce mahaifinta ya kai ta asibiti an ƙara mata jini da ruwa. Ita to kuɗin ruwan dai 8,000 ne, amma jini nasa aka ɗauka, don haka ya bar shi a ƙiyasin 10,000.
Matsiyaci, za a biya shi. Jaka, jaka.
A waya kuma duk sati yana yin magana da ita ta 3,000.
A waya?
A kullum ta 3,000 har tsawon shekara guda.
Ka ji ƙarya ko? Ka ji ƙarya?
Eh, kaga ya ce 144,000 kenan daidai.
A waya?
Sannan ya ce tana da bala'in son ta sha askirim, don haka ta sha askirim da yake sai mata aƙalla na 272,000.
Ice cream ɗin?
Haka ya rubuta, Alhaji.
Ice cream?
Askirim fa.
Ba ma fura ba, ice cream.
Yo Alhaji, ai kai ne ka san darajar fura. Su matasa askirim ɗin ba ya fi duk furan garin nan daraja a gurinsu ba? Ina ruwansu da wata fura?
Yanzu je ka na ƙarshe, faɗa mun nawa ne lissafin gaba ɗaya.
Yawwa, to a taƙaice kaga abin da ya ce ya kashe mata jimlar kuɗi daga fara magana da ita zuwa yanzu 23,716,000 su ne yake nema yanzu a wajenka.
Miliyan 20?
23,716,000.
Miliyan 20?
Da 716,000, kakka rage yan kan.
Muga takarda.
Yawwa, to gashi ka shafi 5 ne Alhaji, ka bi a hankali daki daki ka ga lissafin da ya yi, ka gaggauta ka bashi kuɗinsa mu mu huta da wannan yaron kawai ayi abu a wuce wannan gurin. Alhaji, yaushe za ka tsaya kana ɓata lokacinka akan wayannan kuɗaɗen?
Miliyan 23. Miliyan 23.
Da 716,000, ka riƙa haɗa da su don su ma sun kusan miliyan 1.
Sarauta gidan Badamasi an ji kunya. Allah sarkin sarauta gidan Badamasi an ji kunya. A gidan Badamasi ake da zuli, sannan kun ga ko ga bazuka ga Hauwa tana ganin mu. Allah sarkin sarauta gidan Badamasi an ji kunya. Akwai guda malam namu Zaidu, babban cikin su ku ce da shi yaya dan kwambo babban cikin su. Amma ku saya ku ji shi, ya samu kuɗin shi ya sai sigari ya kama kiran mata
a lungu. Allah sarkin sarauta gidan Badamasi an ji kunya.
A yau ni ne zan ba ku baiti gidan Badamasi an ji kunya.
Allah sarkin sarauta gidan Badamasi an To in dai har an ji kunya gidan Badamasi ka shigo shi, kai ne yamirin cikin shi, to kai ne babban barawo.
Ya Ce na yadda ku kira ni wannan, to amma ku sani da wannan ubanku kuma shine abokina shi ma babban barawa.